Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar yadda kuka sani da muke gayyatar masu ruwa da tsaki, masu riƙe da madafun iko ko wasu waɗanda Allah ya ara wata dama domin tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda suke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma ba su dama domin sharhi, fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da ake tattaunawa. Yau cikin iyawa Allah mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin sarakuna iyayen al'umma da muke da su a jihar Zamfara, His Highness Alhaji Umar Kabir Ɗan Baba, babban uban ƙasa na nan Gada Biyu wanda muke da shi a garin Gusau. Kuma ya shigo wannan shirin ne domin tattauna maudu'ai waɗanda suka jibanci sha'anin harkar zamantakewa ta yau da kullum da kuma al'amura da suka jibanci mu'amaloli na al'umma matsayin shi na uba, da kuma ba da shawarwari waɗanda muka ganin za su inganta sha'anin al'amuran rayuwa na yau da kullum. His Highness, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri karo na farko.
Barka.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akalar wannan tattaunawa kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Allah ya taimake ka, za mu so mu ji wani irin sharhi za ka muna akan dalilai da kake gani waɗanda suka kawo taɓarɓarewar sha'anin harkar zamantakewa tsakanin al'umma a duniya yau compared to inda muka hito a da.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu annabiyil karim. Innama a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. A yanayin da mun ka samu kanmu yanzu kam, abin sai dai a ce to Allah ya kyauta.
Na'am.
Saboda irin ɗabi'un da mun ka ɗauko ga da na uwayenmu da kakanni, so yanzu zamani ya canza gaba ɗaya, abubuwa sun taɓarɓare. Wanda a da idan kana cikin shiya, maƙwabcinku yana da ikon hukunta ka, ba abin da za a yi.
Gaskiya.
Idan ya hukunta ka yadda ka san kamar ubanka.
Na'am.
So yanzu ba ka da ikon yin wannan. Idan ka yi haka za ku ƙare ma wajen 'yan sanda da uban yaro. Kaga wannan ya nuna zamanin ya sake fiye da ba a zato. Kuma wani ƙalubale da muka fuskanta na cewa irin uwaye masu aure kamar suna da mata biyu, za ka ga wannan tana da ɗiya, wannan na da ɗiya. Yanzu in ɗan wannan ɗakin zai je wajen wannan, zai ce zai tai wajen mama wane, kaga yana ɗaukar kenan ba uwa ta bace.
Da ko exchange ma ake yi.
Yawwa, so amma yanzu wani in ya tashi ma ɗakin wata zaka aza ita ta haihe shi. So amma yanzu ma ɗan wagga bai zuwa wajen wagga, ɗan wagga sai ka ga bai zuwa, sai dai ya ce mama wane.
Ko kuma in akwai hali kaga an raba gida.
Yawwa, Irin wannan shi ke kawo duk wasu raba kai na 'yan uwa.
anguwa daban ma.
Akwai wasu 'yan uwa da za ka gani ubansu guda, amma in ka ga yadda sun ka ɗunke, yadda ka san kamar uwa ɗaya uba ɗaya. So yanzu zamanin yanzu abun ya lalace, duk yawanci ga abubuwan da ka kawo mana waɗannan matsaloli daga iyaye ne. Suka hassada irin waɗannan abubuwa wanda su ya kamata su diba inda sun ka hito da yadda an ka hito da uwayensu, su ja hankulan ɗiyansu da su aza su ga tarbiyya mai kyau wadda adda unhwani. So idan uwaye sun ka gyara irin waɗannan ɗabi'u, ina ganin in Allah ya so, Allah ya sa lamarin ya shiga cikin lamarin, so abubuwa za su yi kyawu. So idan kuma sun ka ci gaba da haka, to kaga babu tun wani zumunci ya kulle tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ko makwabci da makwabci.
To yanzu Allah taimake ka, tunda muka shigo ga wannan, zan so mu dubi mu ji naka ra'ayi, wai me kake gani ya kawo taɓarɓarewar sha'anin harkar tsaron nan? Kana ganin ƙila tsari na ma'amalolin mutane na rayuwa bai da nasaba ga sha'anin taɓarɓarewar tsaro?
A shi ba, ai ba haka ba ne.
Na'am. To mu ɗauki matsalar tsaron Zamfara ko kuma arewacin Najeriya.
Ai tsaro na Allah ne. Amma an ce kullu shay'in sababa.
Ƙwarai.
Akwai sanadi na duk abin da za a yi sai an samu sababbin abu.
Yau in zan samu wani abu gare ka, Allah na iya sa sai na biyo ta wajen wani wanda zai kawo ni wurinka, kuma in na zo wajenka ni kawo ƙorafin in samu abu. So wannan abu barin Allah ne da an kai. So da an dawo ma Allah an ka yarda da shi, duk wani wanda ka mugun aiki ya bar shi, to in Allah ya so Allah zai shiga cikin lamarin kuma shi sassauta mana. A wata rana muyi magana da wani ya ce min wallahi duk waɗanda abubuwa da ka gani, wallahi sai an zo wata ran ba a yi su, kamar ba a yi su ba.
Wayan ga matsalolin da muke ciki.
Ƙwarai ku, don ya yi min misalai da wasu abubuwa da na faru kwana da daɗewa ma, shekaru da dama, kamar irin ya ce su mai tutsi ne, su mai wa suwa zuwa irin waɗannan abubuwa da an ga, ya ce kaga duk an yi su, amma yanzu kamar ba a yi su ba. To yadda kasan an yi su haka wanga abu shi ma sai an zo wata ran ba a yi shi ba. So abin da nika kira da shi ne a tsaya addu'a, wallahi ba abin da ya kai ta. Kuma idan za ka yi addu'a ka sa niyya mai kyau, ba niyyar cewa in ka zo, ka san wasu malamai suke cewa a tara a yi addu'a, amma su ba addu'a suka dibo abin da za a ba So irin wannan duk abun ba daidai ba ne.
Abin da za a samu.
Yau in ka ce ma ko gidanka ka ce niyya mai kyau ga gidanka wadda tsakani da Allah ka sa ta kai yadda da ita, to Allah zai riƙa ma abun. So amma da ka sa wata dubara ta cewa ka in ne ta bari da yanzu laye su da kaza kaza, to abun ƙarshe kunya zai baka. So kira na ga mallamai da su ji tsoron Allah, duk abun da an ka ce a yi don Allah, a yi don Allah, a bari don Allah. Sannan masu arzikinmu da a zauna a shirya yadda za a yi duk wannan abu, ba maganar siyasa ba, ba ita bace. Kamar abu ne yanzu in ya faru ga makwabcinka, to kana nuna wata rana bai zuwa gare ka.
Dama da ka gani ga makwabci gare ka ne.
To in an ka zo an ka zauna a haɗa kai, a zo a san yadda za a yi a zauna, duk waɗannan matsalolin da muke fuskanta ya zama sun zama tarihi gare mu. Kuma kira na ga jami'an tsaro, duk ƙoƙari in la suna yi ne, su ma su ji tsoron Allah, su tsaya ga gaskiya, ga duk haƙƙin da aka ba wanda ka ta operation a taimaka a bashi, wanda in an bashi zai ji ƙarfin lallai ta aiki ya tsaya ya aiki
To amma Allah taimake ka, ya kake ganin za a kai matsalar irin wannan gamu da 'yan gudun hijira yanzu wanda average a jihar Zamfara sun kai mutum miliyan 1? Kuma in ka lura da masu hannu da shuni da ku da an riƙe da madahun iko, mafi akasari zaka ga hankalin gwamnati da masu riƙe da madahun iko bai je ga wayan ga vulnerable mutanen da ka yawo saman titi. Babu dai kam inda aka kai su aka yi musu wani tanadi na musamman, suna nan cikin mu. Sannan bature na cewa an angry man, sorry, a hungry man is an angry man. Duk mutumin da ka bari cikin matsaci, to in yi ha ya ga abun riƙa ko wanda zai yanke shi ne riƙa zai. Kana ganin za a kai ƙarshen wa'yan ga matsaloli da mutum sama ga miliyan 1 suna tangarari babu wani tanadi da an kai musu?
Za a kai Allah su.
To me ya kamata dai a yi ma wa'yan ga 'yan gudun hijiran da aka tado daga garuruwansu?
Alhamdulillah, dukkan godiya ga Allah ta tabbata gare shi. Abin da ke kawo mana irin wannan munan ne a wanda nan constituency din mu za mu ce don members muke yawa.
Misali, ai ga sunan da Ga kunan da su bajajar.
Wallahi mun gode ma Allah, duk wani abu da bai karin mu muna yi gwargwado, kuma Allah ya taimake mu ya ba mu nasarar yi ne. A kira da nake ga masu arzikin mu da adiba duk inda irin waɗannan matsaloli suke, su taimaka ma mutanen nan, kaga da irin abinci da wasu dai abubuwa na more rayuwa, wanda har lokacin da Allah zai kawo mana ƙarshen musibin, kowa ya koma garin su ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. A Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai ne ya ce ka taimaki dan uwanka ko yana zalunci, me a taimakon ka da shi ga hanya madaidaiciya. Duk wanda aka ga ko ya taɓarɓare ko ya yi abun nan, a'a, kira ne aka yi a dawo a rungume shi, saboda baka san unhwanin da zai ma ba. In ka yi wannan ka yarda da haƙƙin wanda musulunci ya yarda da shi a yi shi. Idan ka ƙyale mutum yana mugun aiki baka yi mashi magana ba, so wannan abu duk mugun aikin da ya da kai ciki, saboda ka gani baka yi magana ba. Mu gwamnati alhamdulillah duk abin da aka yi, ka san ba a cewa ana gaya ma shugaba in public ka zo ka yi to ka ce No, wannan ba ma yin shi saboda ba aqidan mu bace.
ga matsala.
Shi abu in ka yi shi don Allah, Allah Ubangiji ya san ka yi kuma ya sani. Kuma in abu ya zo wanda ba daidai ba, ai in an san ka yi magana ga abun, so za a ce eh lallai wani ya taba cewa ai kaza. So gwargwado Allah ya sa duk abin da muka gaya mai girma gwamna yana sauraron mu kuma yana yarda da abin da muka gai, kuma akwai abubuwan da muka aza su gare su wanda mun gado illa an fara su kuma ana yin su. So kuma muna godiya gare su da haka, amma kira na ga masu arziki da su dibi Allah su don ki taimakon na ƙasa gare su.
Ba sai lokacin siyasa ba ko wani abu.
Masu a ba sai lokacin, ai in ka ce to lokacin siyasa, siyasar da an yi ta to ba kuma aka yi ba, in mutum da ba shi ba ne. A'a, ka tsaya komai shi Allah ya baka hanya ta aljanna, ya ce wannan abin da ya baka Don kana da arziki baka taimaki wani mutum, ya rana arziki.
Babu.
Mutum nawa yanzu adda kuɗi ya mutu ya basu ɗaya ne su ta shagali, wanga bai ga ƙasa bai ga wanga a ruwa ga su ba shi ba ne. Amma ka dibi yanzu kai ɗiyanka kana son shiga halin da wasu suke ciki, ba ka so. Ku dibi Allah su taimaki al'umma na ƙasa gare su, wanda duk abin da bai kai ka ba suna iya yin shi. Wannan ina kira gare su don Allah a taimaka da haka, a kula, a riƙe haka.
To Allah taimake ka, yankunan Gusau. Saboda matsalar tsaron nan, muna da yaƙini cewa kusan kashi 60 na ƙasar Gusau inda aka saba noma bana akwai matsala. Wane shawarwari za ka bai? La'akari da cewa al'ummar da ba ta iya noma ta ci da kanta to tana cikin barazana. Kuma mutanen nan naku in ka cire noma ba abin da sun ka iya. Yanzu in ka tafi irin ƙasar Mada, ƙasar Ruwan Ɓorai, in ba yanzu da an ka fara dawa ba wasu sun razana. Ya za mu yi da matsalar rashin wadataccen abinci tsakanin al'umma? Noma ɗaya jama'a na iya, kuma ga yanayin da muka samu kanmu.
Eh, shi ne gaya ma nace addu'a ita a gaba. Komi ya tsani sai ya yi sauƙi. Ai kaga tun da gashi yanzu wasu sun koma gidajensu. So in aka tsare ga addu'a, Allah zai taimake mu a yi. Shi Allah ya san kowa kuma ya san komi. Shi abu in kai yadda ka ban mai iko ne shi Ubangiji, to shi ya san yadda zai taimake ka har ya baka sa a abin nan ka ci gaba da more rayuwarka da wasu abubuwa da za ka yi. A irin wannan abu noman duk Zamfara gaba ɗaya, ai an ce farmer is menene ake cewa, is pride ko ga Yawwa.
Farming is our pride. Noma shine
Yawwa, to ka gani irin in kai la'akari da irin gada zuwa yanzu, komai ya san abubuwa sun abun nan sun ja baya. Amma ina da yaƙinin Allah ya so wanga karo, in Allah ya so dai ina da yaƙini irin yadda mun ka san matakan da za a ɗauka, in Allah ya so muna da yaƙinin cewa za a yi noman cikin kwanciyar hankali kuma a girbe kayan gona ba tare da wata matsala ba. Da ikon Allah muna da yaƙinin wannan za a yi shi insha Allah.
Man baksa na kamfanin Ibcon shi ke ƙara lafiyar inji. Mai juye ka nemi man baksa.
‘Yan kamu kamu ga baksa.
Da kamfanin Ibcon.
Mai mota ka taho ga baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai nafar ka taho ga baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai janareta ka zo ga baksa.
Kamfanin Ibcon.
Baksa injin oil. Mai sa ƙwarin injin. Yana sa lafiyar injin. Yana sa inji aiki. Sufa injin oil. Yana sa ƙarfin injin. Baksa Super Oil na kai shi.
Albishirinku nesa ta zo kusa, shahararren kamfanin man nan na juye Ibcon Global Resources na kira ga masu ababen hawa, musamman masu babura da motoci ko injinona na janareta, da su ci gaba da amfani da man injin oil na Boza domin tabbatar da lafiyar ababen hawansu.
Ka san an ce abu mai kyau shi ka sai shi ka sai shi ka shi. Mutane da yawa ko ina ana zuwa ana sayan kayan. Kaga kusan alhamdulillah yanzu kusan duk inda za ka je arewacin Najeriya sai za ka yi kayan.
Jihohi 11.
Jihohi 11. Wasu suna mamaki in dai ba wada mutum Gusau ko kuma mutum ya diba ya ga Gusau yana mamaki a ce man Gusau ake shi. Don lokacin ban cewa lokacin da muna process ɗin na su kansu SON suka auna suka ga quality man, don duk abin da za a yi nan bayan kayi ka san abin da ka yi, su ma kansu SON za su ɗauka su je can laboratory nasu su auna su gani shi abin da ka ce ya yi lokaci ba lokaci. To suna mamaki suna ga irin quality man da sauransu. Ka ce kuma Gusau aka yi shi, sannan kuma suka ce kuma nawa, sun kai price ɗin is reasonable, kuma alhamdulillah an sauƙaƙa compared to other products.
Man Boza ingantaccen mai ne wanda masana kuma ƙwararri suka tabbatar da sahihanci da kuma ingancinsa, kuma hukumomi na gwamnati suka aminta da a yi amfani da shi.
Kayan mu suna daga cikin kaya ma injin oil mai sauƙi kuma mai kyau a kasuwa. Wannan no doubt about it.
Al'umma masu ababen hawa, kanikawa masu gyaran ababen hawa sun tabbatar da ingancin man Boza.
Ya kuke ganin response ɗin mutane waɗanda kuke samun man Boza?
Mutane gaskiya ya sun an son Boza ga baki ɗaya. Fi sabilillah mu muna son Boza ƙwarai da gaske.
Idan mutum na amfani da wani man mashin waya man Boza ya zo ya sa wani mai, zai haifar da wata matsala?
Wata matsala da zai haifar, za ga mashin ya fara hayaki.
Ya kake ganin ingancin man Boza?
Eh to, man Boza yana da inganci sosai. Yana da bambance-bambancen wasu mayuka, musamman ɓangaren da aka samu inda aka samu bambance-bambance, musamman wurin tsahin babura.
Wa'anda sun yi laushi sun gaji, ka gane ko? Akwai yawan zafin mashin, akwai yawan hayaƙi, wa'anda gaskiya kamfanin Boza gwargwado muna amfani da shi kuma na yawan ɗauke muna ɓaraka.
Man Baksa na kamfanin Ibcon shi ke ƙara lafiyar inji. Mai juye ka nemi man Baksa.
‘Yan kamu ka buga baksa.
Na kamfanin Ibcon.
Mai mota ka taho ga baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai nafar ka taho ga baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai janareto ka zo ga baksa.
Kamfanin Ibcon.
Baksa injin oil. Mai sa ƙwarin injin. Yana sa lafiyar injin. Yana sa inji aiki. Sufa injin oil. Yana sa ƙarfin injin. Baksa Super Oil na Ibcon shi.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma
A lokacin da muke magana yanzu, condition ɗin kata har yanzu yau in kata irin Jibrin Aminu Hostel irin su dai ne dan podium, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne. Mutane su fahimce mu, kuma ƙungiyar haƙƙi ne. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura haba, in bai zo ne ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya a jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo ne ya faɗi sunayen da aka tura ba, Mutum uku, ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
mutum uku ɗin da ya ce.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce, wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi? So muna tattaunawa sosai. Babu suna zuwa ofis na, yana zuwa nasu, ba abin da ya canza.
Ondo. Na'am. Ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da ya da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu. Kano sun tabbatar da wannan zarge.
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba, sai da ya tuntuɓi National Working Committee.
Su jayayyar su Ya tuntuɓa da ya abin da
suka zauna. Ina zo, ai sai da, a'a, ai ba wai illegal ya zo ya abin ba, legally ya yi shi.
Sun ce masu
Duk miyagun makaman da aka shigo batu da gudu shi da shugaba da shi da an haye nan wurin da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa Mashima da
ke diba ka yi diagnosis naka. Wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level din irin malaria da aka gare ka, plus 2, plus 1, a'a ma bata ma kai plus 1 ba. Ko wani akwai irin maganin da za a bawa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada dai magana.
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa sama ba, sai ta aikata sannan ta gani cewa abin da
ya hausance bisa kan mai tsotsai an dace.
Bisa kan mai tsotsai, bisa kan mai tsotsai.
Inda mun ka hito, ku iyayen al'umma, ku haƙƙin ta yadda sha'anin harkar ilimi yake kamin zamananci ya zo ya sa abubuwa a shifting ground su koma, amma ka gamsu da tsarin yanayin yadda aka tahiyar da harkar ilimi a jihar Zamfara ko kuma a naka constituency?
Da muna ne, alhamdulillah, muna da kwamiti da mun kai kan harkar ilimi, wanda duk wata matsala ta taso ta harkar ilimi dai muna going round Muna duba mu ga yadda al'ummar mu suke karatu, ake koyar da su karatu. In wata matsala ce wadda ba su iya kaiwa ga inda ba su iya kaiwa, mu muna iya taya, sai mun je an yi abun nan sannan mu baro wuri. To in mutanen mu ma sun ka riƙe haka, to ilimin zai dawo daidai, lahiya lau za a ci gaba da shi. But ba shi ba ne wai kawai ka ga mutum don an zo mai da lalura kan ta ilimi ya yi zanne ya kasa taya ko ya ce ya sa wani wakili. A'a, abu ne na al'umma, tashi aka yi aje gaba ɗaya, ka zo ka ce ga buƙatar ku, ga abin da kuka so, ga abin da kuka so. In an maku fa ni'ima, in ba maku fa ni'ima, Allah ya san kun yi. Ku in kuna da abun nan ne, mutane shi ku suna iya agazawa. Yanzu nan ne we have a lot of community da su mutanen unguwa nan za su yi gazarin ɗin kuɗi, duk wanda adda lalura irin ta rashin lahiya ta mi ta mi duk zai yi. Nan masarautar muna da account wanda duk wanda da sarauta irin traditional title wanda ke aiki Yawa a Abuja da wurare daban-daban, monthly kowa na sanyo abun da ya wanga ya turo 50,000, wanga 20,000, is depend dai ga da mutum ka samu salary da abin da yake iya ba ga month ɗin nan.
Da masu hannu da shuni.
So cikin waɗannan kuɗin cikin su ne duk hidimar da muka yi ma al'ummar mu muke yi cikin waɗannan kuɗi. Akwai wasu matasa a nan unguwar tamu wanda sun ka kawo suna koyar da ɗinkin tela da yin jikuna ɗin ga da talkami da harkar muhallin. Sun kawo muna fom na wajen mutum 30, su kuma sun ka sa mutum 20, kaga yanzu 50, wanda yanzu haka suna nan suna karatu a nan cikin primary tsanga ta nan Gada Biyu, suna koyar da mutane yawa.
Ana koyar da
To kaga irin waɗannan idan an diba an ka ga mutum na irin wannan, kaga idan sun ƙare ya kamata a ce ga ɗan tallafi a ba su don su je su dogara da kansu ga irin abun da so shi muke ƙoƙarin yanzu haka suna nan da insha Allah nan da one month ne za su ƙare, za a yi graduating nasu, kuma mu ga me ya kamata kowane wanda ya ƙare za a bashi tallafi don ya je ya
Kuma kila ku yi expanding a nemi wasu.
Insha Allah ko yaushe za mu ci gaba har mu samu don matasan mu ya zan kowa na da harkar yi, ba a zaman ba.
To zan so in ji a shawarwarin da zaka bai ga matasa, musamman la'akari da inda muka tunkara yanayin siyasa. Zaka ga yanzu kowane ɗan siyasa ya yi nashi kaka gida, ya ja tashi tawaga ta matasa, a sai musu ƙwayo, a ba su makamai, su shiga da sunan neman siyasa. Yau da ya ci in kujerar Abuja ce ya fita, sai dai in ya zo a tarbo shi yan kare, in zai fita kai shi yan kare ya watsa musu kuɗi su tafi. A wani kira ko kuma jan hankali za ka yi?
Abin da ya kawo waɗannan matsaloli duk rashin karatu ne, rashin ilimi ne. In mutum na da ilimi ya san abin da an daidai gare shi. Kai yanzu ba kana son ka zan dan majalisa ba, to ka je ka yi ta wahala kan wani, ai ba shi ba ne. Ka tsaya kai ka fahimta, ka tsaya. In ba ka da ilimi ka je ka yi ilimi. In ka dawo ka ilimi, kila kana zanne ɓarras ka samu wannan kujera, in ka yi biɗa ka samu ko kuma ka shige. So ina kira gare su da su ji tsoron Allah, su tsaya ma gaskiya, sannan su koma su nemi ilimi. Idan sun ka samu ilimi, ina da yakinin cewa duk waɗannan matsaloli ba za su sake shiga cikin su ba. Idan ka ji tarihin wani inda ya hito, to sai ka gode ma Allah ba, don ka san wani ya yi wani.
Ƙwarai ku.
So akwai mutane da dama waɗanda muna tare da su wanda mun san yadda suke gada, amma yanzu saboda shirya Ubangiji Allah ya shirya su sun zan mutane har suna iya taimakon wasu su ga sun dogara da kansu. So ina kira ga matasanmu da su lura da su daina shaye-shaye don Allah, don saboda shi shaye-shaye duk shi ka kawo mu'amalar waɗannan ta'addanci da ake ciki. Kuma muna kira ga su 'yan drugs da su zan bincike ga wurare da dama inda aka yi ta aiwatar da irin waɗannan, saboda da an yi shaye-shaye hankali ya hita, sai ga mutum ba abin da bai zai iya aikata ba. Sannan su kula da su ci gaba da wannan bincike da suke yi a ko'ina su shiga duk inda an ka ce ga mugun aibi da ake yi, a zanki kula a ga menene wannan abun.
To amma su 'yan siyasa fa karan kansu.
Su 'yan siyasa su ji tsoron Allah.
Tunda suke fandan abun.
Ai su ji tsoron Allah, saboda su ma ai ba su son ɗayan su yi haka. Shi wa Allah da ka yarda da shi ka huta, muddin baka yarda da Allah ba ka wahala. Allah shi ya ba ku wannan dama taku wadda idan lokacin ku ya kuka kare za ku sauka wani yanzu. So kai unhwani da damar ka ka taimaki al'ummarka, ka aza su ga hanya mai kyau, su zama bisa tafarki mai daɗi wanda ko da bayan baka za a alfahari da kai saboda ka yi abin ƙwarai. So ita ce shawarar da zan ba su na su kula da wannan.
To wai ta kamin dai mu rufe hirar na, yaushe masarautar Gusau za ta kirkiro da tsarin nan na auren zaurawa? Mun ganin tsafi ana ta yi kuma ga suna ana ta ragewa. Akwai zaurawa marayu waɗanda an kashe musu mahaifa, kuma in ka lura ba su da matallafa. Har yanzu Gusau ba mu ga kun fara wanga tsarin.
Ai tsaya ka ji, to ai Gusau muna nan muna ƙoƙarin yin wannan.
Ai shi abun da ake so ka je to yanzu ka ga magana da kai, ai aikin Allah ne.
Kwarai ko.
To yanzu masu kuɗin
Kuma kuna da mai hali guda wanda yana tunda Tsafe mun gani yau Abu Dokta 200 ya ɗiba ya kai bashi nawa shi ɗai, kuma turu masarauta auras Marafa ya yi.
Ai zuciya ce.
To amma masarauta ya kamata ku yi igniting abu.
Ai zuciya ce. Mu yanzu muna da muna wannan shirin mu gani wayanda muke neman su ba mu assistant, idan ba su yi ba, mu abun da aka yi mu za mu ɗauka sai mu yi da shi.
To nan zuwa yaushe Allah taimake ka.
Ba shi ba ne. Very soon, insha Allah.
Albishir ne muka son kama.
Very soon in Allah ya so wallahi. Ka ma ƙara tunatar don in naje wajen mai martaba mu sake magana da shi, don mun taɓa magana da shi wallahi mun yi ta. Amma in Allah ya so very soon za mu kaji labarin mun gudanar da wannan in Allah ya so, in dai da rai da lahiyar mu.
To za ku nemi masu hannu da shunin ku tun da
Za mu neme su in sun muna, to in ba su yi mana ba, abin da aka yi mu tarau sisi mu haɗa mu tai mu yi.
To me ya kiran ka ga shugabanni generally?
Shugabanni
Kuma zan so in ji wace gamsuwa kake da ita na alaka tsakanin kuna ku institution na sarakuna, iyayen al'umma da ita gwamnati misali.
Wallahi Allah muke da su, ba wani abu tsakanin mu da su, wallahi la Allah muke zan. Ai abun da ajin daɗi yau ka tai da magana ko ba a yi ta ba an ce an anshe ta, to kai an biya ka.
Ka natsu.
Wallahi muna zuwa da magana kuma gwamnati na sauraron mu, mu ce ka za ya ce ya yarda da abin nan. So ko ba a yi abun ba, amsa magana da an kai da kai hannu biyu, kai abun jin daɗi ne gare ka. Mu la Allah muke zanne da gwamnati, ba mu da wata matsala da tsakanin mu da su, alhamdulillah.
To kiran ka ga al'umma.
Kira na ga al'umma kawai a koma ma Allah kuma a ji tsoron Allah, komai za a yi gaskiya a yi tsakanin da Allah. So in an ka yarda da haka an ka ban mu Allah, Allah zai taimake mu. Duk rashin barin Allah ne duk shi ya kawo mana musibin da muke ciki. Bala'o'an da aka yi ƙasa ga abubuwan sun ɓaci. Kuma ina kira ga mata masu wannan ɗabi'a ta banza, yanzu a ka diba hotel ɗinmu, duk inda ka diba za ka ga matasa ga mata, ai ya kamata su yanke tunani ga shekaru ma za ka diba ga shekara nawa mace tana wannan, ai ba shi ba ne. Su uwaye ya kamata su sa ido. Za ka ga gida babu buhun shinkafa ko tiyar da yarinya na da wayar over 500,000, ina ta samu ta? Shi uban aikin me yake da bai bincike ya ga ina ɗaya ta ka samu resources na wani abun, sai ka su ka ɗauka kula da iyalansu. Ai ya kamata ko mi aka yi ai a zanki dibawa a gani shin sana'a mi ta kai. Da ma a ce akwai sana'ar da suka to da sauƙi, to in ka bincika ba sana'a, amma an zauna kawai ana ta wannan. Ya kamata uwaye su kula su diba don su kula da iyalansu da ɗiyansu domin karar da su daga wayannan miyagun abun. Wajajen kabilu ba za ka gan su haka ba. Ka diba irin yadda suka zuwa su shiga daji su yi noma, su ɗebo masara, su yi suna gasa suna, to bai yi musu da wannan abun nan. Amma yanzu da ka ce mutum ya zo ko ya yi talla ko ya sai da wani abu, zai ga shi ai ya girmi wannan ne. Ba shi ba ne. Na taɓa wani misali, ni ce ina iya zuwa nan aza biredi yanzu nan ina uban ƙasa, in aza shi ne in zauna wata ina saiwa, ba wanda zai ce min wani abu, saboda ni ne ra'ayina ne, kuma ni biɗa kai na ce ni kai ba ta wani ba da in je wajen wa in je wajen wani ina dure dure ana a taimaka min. Kaga wannan nama kai na kiyamul laili. Amma da na aza ni ta za ka ce ai ga ya san komai ya kare mai kaza kaza kaza. Amma wanda adda fahimta da wanda ya sani, so in ya ga haka shi ya san na san kaina ga tsayawa cewa ne. To yanzu ina sarki kawai sai in zauna ban da business ɗin da zan yi, sai dai in dogara ga albashi. Ina albashi zai min abin da nake bai yi. Amma in hita ina biɗa har da kina sayawa wallahi za mu iya ga ubana na Sarkin Katsina garin ga gidanmu ba ni iya shiga sai dai ya wuce ta wajen harka don mi don in neman makaina. Kuma gwargwado duk abin da aka yi na rayuwa dai wanda dai ni na gode wa Allah ya min wallahi. Kuma muna nan muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah shi ƙara ba mu laya da zama laya da gama laya.
To me ya dangantaka ku da masarautar sarkin musulmi?
A'a, sarkin musulmi to ai kamar uwa uwa uba guda ake. To sai Usmanu da Mallam Sambo ai ba mai raba su.
Ba su rabuwa.
A ba su rabuwa. To shi yasa ai wannan alaka tana nan ɗahe, wanga sarkin musulmi ya riƙe ta ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Ba inda ban shiga yadda kasan ɗan da ya haifa na ciki ne. Irin wata rana duk shi mahaifinmu yana ba mu labari game yadda suke da mahaifinsa, kuma ya riƙe wannan zumunci wallahi har gobe yana yi ne, kuma yana kula da duk abubuwan da ya shahe mu suna ana diba nan masarautun mu gaskiya.
Alhamdulillah.
Kowa da sarki duk akwai kyakkyawan fahimta ƙwarai ko akwai soyayya. Lallai muna da kyakkyawan fahimta ƙwarai da gaske.
To Allah taimake ka, muna godiya da ka ara muna wannan lokaci naka mai muhimmanci domin na ɗau ga bayanai ɗaya biyu domin ilmantar da al'umma kuma su ji su faɗaku domin samu a gudu tare a tsira tare. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.